Sunana Barista Aliyu Abdullahi, ni lauya ne a nan Dutse, jihar Jigawa, Najeriya. An ƙaddamar da Sanusi Lamido Sanusi a matsayin sabon sarkin Kano, wanda kuma ran Alhamis kotun tarayya da ke zamanta a Kano, wato Federal High Court Kano, ta ba da umarni saboda ƙarar a gabanta cewar a dakata da rantsar da Sanusi Lamido a sabon sarki har sai an kammala shari'ar da take gabanta. To kaga anan idan muka duba za mu ga cewar umarnin kotu umarni da ya kamata a yi masa biyayya. Saboda ta ba da umarni cewa a dakata, to ya kamata a ce an dakata ɗin. To gaskiya a mahangar shari'a, a mahangar doka, Aminu Ado Bayero shine sarki, saboda wannan umarni da kotu ta bayar dole a yi masa biyayya har sai kuma an gama jin shari'ar da take gabanta, nan ne za a tantance shin wannan doka da aka rusa da ta kafa Aminu Ado a matsayin sarki, da wacce gwamna ya soke ta, wacce majalisa ta rusa da gwamna ya sa mata hannu, da sabon dokar da aka yi, to a nan ita kotun wannan Federal High Court Kano za ta shari'a kanta a gani, sannan kuma sai a tantance wane ne sarki a cikin su. To wannan shine abin da ke faruwa.
To kamar batutuwa suna yawo a abin nan a bakin al'umma cewa yanzu kasancewa irin waɗannan abubuwa suna faruwa haka nan zai iya gurgunta harkan sarauta ga baki ɗaya, duba da gwamna idan yana da kamar matsala da asalin sarki ya iya tuge shi kai tsaye ba tare da ya fuskanci wata tsaiko ba daga ɓangaren hukumomi, inda kowane gwamna zai iya saka sarki da ya ga dama. Shin kamar ku kuna gani hakan ka iya faruwa ko kuma dai batutuwa ne da jama'a kawai suke ta yayatawa?
Ni a ga ina kawai wannan dai abu ne wanda mutane suke yayata, kuma ga san ba za ka hana al'umma faɗar albarkacin bakinsu ba. To amma dai abin da ya kamata su sarakunan gargajiya na arewacin Najeriya da dukan Najeriya gaba ɗaya kamata su haɗu su yi mitin, su samu su da wata matsaya domin kare martabar gidajensu. Su wani abu ne wanda ya ta'allaka gare su su tabbatar cewar sun tsaya sun kare martabar wannan sarauta ɗin, domin ba wa 'yan siyasa dama irin wannan kawai an tashi a koda shi a ce sarki mai martaba an cire shi, an cire wannan yau an kawo wannan. To saboda haka su ya kamata su tsaya su tabbatar an yi wani abu wanda ya kamata, wanda in ma kundin tsarin mulkin Najeriya za a gyara, a shigar da wata doka cewar kafin a ce sarki ga yadda za a yi. Amma in dai muddin za a bar abun za a bar shi a hannun gwamnoni, za a bar shi a dokar jiha, to kowa tashi zai iya abin da ya ga dama ya ce ai yau wani don sa matsala da shi a ce an cire shi. To amma ni a ra'ayina, idan suka yi haɗa kansu aka je aka yi wata doka mai ƙarfi a tarayya ta kundin tsarin mulkin Najeriya, to za su samu kariya, sannan kuma za a kare martabar gidajensu.
To daga ƙarshe, kamar me hangen ka dangane da shiryan da ke gaban shi Sarki Sanusi Lamido Sanusi, ko kuma ce gwamnatin Kano, dangane da wannan dambarwa da ya danganci shi Sarki Aminu Ado Bayero? Kana ganin kamar ya abin zai kaya a kotu?
Shi abin da yake faruwa da farko ma, ita masana shari'a da gwamnatin jihar Kano suna ga cewar ita wannan ita kotun tarayya da ke zamanta a Kano ba ta da hurumi akan abin da ya shafi shari'a ta rigimar sarauta, wato chieftaincy matters, kotun High Court ta jihar Kano. To saboda haka abu ne wanda za a je ita ma kotun a je a yi a gabanta a wani abu da ake cewa address on jurisdiction, a yi mata a kira hankali da cewa ba ta da hurumi. To shi kansa wannan shari'a wani abu ne mai wani abu ne, wani fage ne na daban ita wannan shari'a da aka shigar gaban kotu. Shi yasa ita kotu ta ce a dakata. Ta yi tun ta ce a dakata kar da to abin da ya kamata jihar Kano ta yi da sai su yi haƙuri a ga cewa zuwa ran a cikin wannan watan bai kama watan June za a ji wannan shari'ar. To a nan ne ma za a zo a gabatar da komai a gaban kotun da maganar a'a kotu tana da hurumi ma ba ta da hurumi, a'a dokar an soke ta dai ba daidai ba. To abin da ya kamata jihar Kano ta yi haƙuri shine sai haƙuri a ce sai ran wannan ran da aka kuma kotun, sannan sai a kalli abin a mahanga ta shari'a, auna shi a gani, sai a hukunci, sannan kuma sai a yi abin da za a yi.